Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 11. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Momi da sosai ta yi mamakin ganin da gaske tare da su zai yi breakfast. Tana kallon shi ta ce, "Wai me ke faruwa ne yau?" Murmushi ya ce, "Kawai dai. Na so na fara canjawa ne." Daddy wanda ya shigo dining ɗin ya cika da mamaki ganin shi ya ce, "Wai wa nake gani yau a dining ɗin, ko ba Mustapha ba ne?" Girgiza kai Mustapha ya yi yana murmushi ya tashi ya karasa wajen Daddy suka yi musaba. Yayin da ya ce, "Ka tashi lafiya, Daddy?" Daddy wanda yake cike da farin ciki ya ce, "Ai kai zan yi ma wannan tambayar." Mommy wacce take dariya ta ce, "I'm so happy yau dai ya yi joining ɗinmu. Please ka ci gaba da haka. Duk family ne guda ɗaya wanda mu dinga zama muna cin abinci. Ka ji Mustapha na?" Shi kan murmushi kawai yayi. Fadila da Zaira ne suka shigo dining ɗin cikin sallama. Fadila wacce take gaba sosai ta yi mamakin ganin shi a zaune. A ranta ne ta ce, "Lallai ma ya yi Musti kawai duk saboda Zaira. Tabbas mafarkinmu ya zama gaskiya." Zaira kuma tana ɗago kai ta gan shi sai gani suka yi. Ta juya ta ruga a guje ta bar dining ɗin. Har Momi tana faɗin, "Ya haka kuma Zaira, ina za ki je?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ina zuwa Momi." Ai kuwa har suka kammala breakfast ɗin ba ta dawo ba. A lokacin da Mustapha ya kammala shirinsa na zuwa gym ne ya ɗauki wayar shi. Ya tura mata message kamar haka. "Hi my angel, ina fatan dai kin yi breakfast. Zan je gym ne, sai na dawo, I love you." A lokacin da ta karanta wannan message ɗin kuwa gani ne ta limshe idanuwa tare da faɗin, "Wallahi di yayanki zai kashe ni da soyayyar shi. Wai dama haka feeling ɗin yake da bala'in daɗi." Fadila tana yi mata dariya ta ce, "Ai ba za ki taɓa sanin haka ba. Da alama kuwa yayi ma ina ga ƙwararre ne akan soyayya." Gani na yi Zaira ta nufi window ɗin ɗakin duk da sauri ta tsaya. Hango shi ta yi riƙe da jakar shi yayin da ya sa a boot. Sanye yake cikin wando sweatpants baƙi da bakar t-shirt mai logo ɗin Nike. Sai wani sunshade da ya sa a fuskar shi, da alama kuwa ya sa ne saboda yanayin garin a yau an tashi da rana. Gani na ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ya yi mashi magana yayin da ya tsaya yana jiran shi ya kawo mashi abin da ya aike shi. Lumshe idanuwa ta yi ta ce, "Ya salam." Fadila wacce ta taso ta tsaya kusa da ƙawarta ce ta hango. Yayan nata ta yi murmushi ta ce, "Ko in kira shi miki shi ne?" Da sauri ta ce, "Please no, kawai dai ina kallon shi." Rungume Fadila ta yi ta ce, "Baby, kalle shi don Allah, ina son yanayin shi, kin san me? Na tabbatar ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba." Fadila wacce take dariya ta ce, "Alhamdulillah, gaskiya hakan ya yi sosai, Allah ya bar ku tare." A can kuwa M Square Body Fitness Center yana zaune a lodge ɗin gym ɗin yana waya da ɗan uwan shi Muhammad. Jina ya ce, "Gaskiya gwanda ka dawo, akwai abubuwa da dama da za mu yi magana a kai." A ɗaya ɓangaren kuwa Muhammad ya ce, "Wallahi Musti, ni ma na gaji da garin nan. Ban taɓa sanin cewa zan daɗe haka ba. Ka san Turawan nan da zarar sun ganka da ƙwaƙwalwa shikenan za su riƙe ka." Mustapha yana dariya ya ce, "Na yi murna kaga kana wakiltar ƙasarmu sosai tare da daɗewar ta yi amfani ai tun da ka zama billionaire." Muhammad ya fashe da dariya yayin da ya ce, "Ni dai gaskiya na gaji haka. Gaskiya ya kamata na dawo cikin family ɗina, musamman kai Musti." Mustapha ya ce, "Thank you bro, Allah ya dawo mana da kai lafiya." Ya ce, "Amin."
Bayan sun yi sallama ne kiranta ya shigo wayar shi. Murmushi ya sannan ya amsa. Kafin ya yi magana kuwa ya ji muryarta cikin masifa ta ce, "Da wa kake ta waya tun ɗazu? Da budurwarka ko?" Murmushi ya yi tare da jin daɗin yadda take nuna kishi a kan shi. Jin ya yi shiru ya sa ta ce, "Kamar gaske dama can," sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Na rantse ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe, my angel." Murmushi ta yi ta ce, "Da gaske?" Yana murmushi ya ce, "Ki yadda da ni. A yadda nake jin ki a raina babu wacce za ta iya maye gurbin ki." A ranta ta ce, "Oh Allah, na yi farin ciki." Cike da jin daɗi ta ce, "To da wa kake hira ne tun ɗazu ake ce min layinka is busy?" Ya ce, "Da brother na Muhammad nake, kin san shi?" Ta ce, "Mun dai gaisa a waya sau ɗaya." Di ta ce shi ne favorite person a gidan nan a wajenka. Idanuwa damshe idanuwa ya ce, "Sosai ma kuwa, Moha shi ne nawa. Tun muna yara yake sadaukar da komai nashi saboda ya sa na farin ciki. Ina bala'in son shi. Ina addu'a Allah ya bani abin da zan iya biyan shi da shi kuma menene saboda abubuwan da ya min. A gare shi zan iya sadaukar da komai nawa." Ji yayi ta ce, "Ina kishi gaskiya." Can kuma ta ce, "Ka san me? Har da ni za ka iya sadaukar mai?" Fashewa ya da dariya ya ce, "Wannan kan ba zai faru ba insha Allah." Dariya ta yi ita ma ta ce, "I love you yaya Musti." Ba ta rai ya ce, "Angel, a canja min suna don Allah, ni kam ba yayanki ba ne." Tana dariya ta ce, "To zan canja maka." Ya ce, "Better, ina kika shiga ne ina ta kiranki?" Ta ce, "Ina kicin ne yanzu ne da na shigo ɗaki shi ne na ga miss call ɗinka." Girgiza kai ya ce, "Ina fatan dai kin dafa mana special abincin nan naki ko?" Cikin shagwaɓa kawai ta ce, "Kamar da gaske. Na kula fa baka wani cin abincin kirki. Wai kuma a haka kai soja ne? Kwanan nan zan fara ɗora maka abinci ai." Dariya ya ce, "Ya haƙuri Angel. Ai duk saboda ke ne zan canja. Duk abin da kike so in yi daga yanzu shi zan dinga yi." Lumshe idanuwa ta yaranta ta ce, "Oh Allah," a fili kuma ta ce, "Thank you so much." Jita ya ce, "Bari in tattara in dawo gida, na gama abin da zan yi. Ina fatan dai zan ganki." Ta ce, "Insha Allah, Allah ya dawo min da kai lafiya." Ya ce, "Amin my angel." A can Abu Yazid Residence kuwa zaune yake cikin motar shi a tsakar gidan yayin da yake magana da ita a waya. Jina ya ce, "My angel, ya isa haka nan mana. Tun ɗazu na fi 30 minute fa ina jiran ki. Kin dai san ko ya kika fito. Ko ya kika fito kyakkyawa ce ki." A ɗaya ɓangaren kuwa Zaira tana zaune a gaban vanity table ɗin ɗakin. Ta inda take ta tsantsara kwalliya ta ce, "Baby, wannan fa shine fitanmu na farko. Kai ne kuma my best, don Allah ka tsaya. Nan da minti 15 zan fito." Ya ce, "Me?" Tana dariya ta ce, "Sorry my baby. Gani nan zuwa yanzu nan, minti 15 ko kamar minti 2 nake ji shi yasa na faɗa." Murmushi ya ce, "To yayi yaya zan yi da ke? Tunda dai zuciyata ta nace sai ke, ai dole in yi haƙuri." Sosai kalaman Mustapha suke rikita Zahra cikinta da farin ciki. "Na rantse ina son ki." Yana murmushi ya ce, "To ki sauri." Yana nan zaune ne ya hango ta ta fito sanye take cikin wata doguwar riga ta atamfar super wax, riƙe da handbag ɗinta na Gucci, ƙafafuwanta sanye da flat shoe, yayin da ta yafa wani ƙaramin gyale baƙi. Sosai ta yi kyau. Mustapha ta yi tun da ya sa mata idanuwa ya kasa ɗaukewa. Jina ya ce, "Ya salam, ko da yaushe kamar ta kashe ni don kyanta." Yayin da hankalin shi ya yi nisa bai ankara ba ya ji an ɗan taɓa ta ɗan taɓa shi da ‘yan yatsunta a saitin fuskar shi. Wata nauya ajiyar zuciya ya saki tare da kallonta.
Fashewa ta da dariya ta ce, "Baby, me kake tunani haka? Da har na shigo baka sani ba." Hararar ta ya ce, "Me kika ce ni?" Tana dariya ta ce, "To ai ban ce ka yi tunani a kaina haka ba." Ta da motar ya ce, "Ni dai kin ga mu tafi kawai. Wani irin kyau kika yi ne da ya ruɗa ni." Tana kallon shi ta ce, "Ai kai ma ka yi kyau. Ka san cewa ko da yaushe in na ganka a cikin fararen kaya wani na musamman kake zama." A yau kuwa Mustapha ne blue kaftan ya sa, sai wani tsadaddan yadi mai hular kan shi kuwa kamar dan yadin kawai aka yi ta, sosai ya yi kyau. Murmushi ya ce, "Thank you, my angel." A lokacin da suka bar gida ne ya ce, "Ina za mu je?" Ta ce, "Mu je Millennium Park." Yana kallon titi ya ce, "Ina tunanin dai da fata babu jama'a da hayaniya sosai. Kin san fa ba na son yawan mutane." Ta ce, "Za ka zo so wajen, my baby. Shi ya sa ma na zaɓi wajen." Ya ce, "Ok, to ki gaya min a ina yake." Daga nan ne suka ɗau hanya suka tafi. Millennium Park, Maitama, Abuja. Ko da suka iso park ɗin, wani wurin hutawa ne. Sosai suka haura sama yayin da suka samu wani romantic spot wanda yake na mutum biyu ne suka zauna. Zaira wacce take kallon shi ta miƙe ta ce, "Baby, bari na samu mana wani abin na sha." Yana murmushi ya ce, "Ai ina tunanin aiki na ne." Dariya ta ta ce, "Na yi relieving ɗinka yau, kar ka damu." Ya ce, "To shi kenan, my angel, yadda kika so umarnin ki za a bi, ina jiran ki." Yana kallonta ta sauka daga wurin, tashi yayi ya nufi wurin balcony na wurin ya tsaya yana hangenta har ta isa wajen. Da yake akwai mutane, dole ta bi layi tana jiran turn ɗinta. Kamar an ce mata ta ɗaga kai, ta hango shi a saman yana ta kallonta. A hankali ta ce, "Na shiga uku, idan na rasa ka ya zan yi da rayuwata?" Bata ankara ba ta ji wani mutum ya ce, "Madam, na ga kamar tunanin ki yayi nisa." Murmushi ta ta ce, "Sorry." Ya ce, "Ke ce?" Ta ce, "Thank you." A wannan lokacin kuwa Mustapha wanda yake sama ganin tana magana da mutumin tana murmushi ne hakan ya ɓata rai yayin da ya koma kujerar shi ya zauna. Dafe kai ya ce, "Me haka? Me kan me suke magana? Me yasa take yi mishi dariya? To wai ni ya zan yi da irin wannan?" Sosai zuciyar shi take tafasa. A rayuwar shi yanzu da bala'in kishi akan abin da yake so. Ya shiga tsananin damuwa yayin da ya zurfi a tunani. Wata zuciya ce take faɗin, "Control, Mustapha. Wannan ba wani abu ba ne, babu wanda zai ƙwace maka ita." Ji ya yi an ɗan taɓa hannun shi wanda ya sa shi saurin ɗago kai ya ganta tsaye dab da shi. Yayin da fuskar ta ta yi displaying tsananin damuwa, ji ta yi ya ce, "Baby, yawan tunanin nan fa ba kyau, ka daina don zai taɓa lafiyarka." Yana kallon ta ya ce, "Da laifinki ne ai da ba haka nake ba." Murmushi ta ta ce, "Insha Allah ni taka ce har abada. Ka kwantar da hankalinka, baby na." Murmushi ya ce, "Na gode, my angel." Haka suka fara shan smoothie ɗin da ta kawo musu yayin da suke ta hira. Zaira ce ta ce, "Baby, in tambaye ka." Ya ce, "Ina jinki." To uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.